Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa 'yan uwa barka da wannan lokaci, muna ma kowa fatan alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai a wannan zama da muka yi a daidai wannan lokaci, ya ba mu ikon faɗan gaskiya komin ɗacinta, ko da masu ainihin sauraro ba za su ji daɗin gaskiyan ba, amma in dai gaskiyan ne, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen faɗanta. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ni mai magana, in yi maganganu na bisa adalci, in faɗi gaskiya iya gaskiyan abin da na sani, kan na faɗi ƙarya ko da ƙwaya ɗaya ne a cikin maganganun da zan yi. Ba tare da tsawaitawa ba, kusan in kuka lura za ku ga an yi ma zaman take mai suna "Mu dinga yi don Allah". Mu dinga yi don Allah, raddi zuwa ga Afakalla. Sunan zaman kenan. To wannan da zaman ta samo asali ne sakamakon faruwan wasu abubuwa wanda insha Allahu a wannan zaman nawa za mu saurari abubuwan ɗaya bayan ɗaya. A farko, kafin farawa, ina addu'a tare da fatan alkhairi ma babban malami na, a Sheikh Allama Malam Aliyu Abdullahi Adamu, wanda aka fi sani da Malam Ali. Ɗazu na ga ya gabatar da muhadara makamanciyar wannan a game da wannan abun da ya shafi shi Malam Afakalla. To insha Allahu ni ma zan ɗan tattauna wasu abubuwa wanda abubuwan da shi Malam Ali ya tattauna a kansu na so na tattauna a kai. To amma kun san wai aka ce komi na babba ya fi na yaro. Tunda shi ya riga ya tattauna su, ni ma zan ɗan shafe su kaɗan, amma zan ɗan bakin maganansa ne tare da wasu hujjoji kawai. Amma kafin nan zan fara da abubuwa guda kaman takwas haka. Ni nawa yana da yawa, ba irin na Malam Ali ba ne, amma kuma zan yi su a taƙaice insha Allah. Abu na farko da nake so na fara da shi shine abun da mutane na san za su ɗan yi cece kuce a kan shi. Menene wannan abun? Wannan abun shine, a duk wanda ya gani mai magana Mustapha Ahmad na fito ina raddi ma Malam Afakalla, abun zai ɗan taɓa shi, ya ba shi mamaki, sakamakon cewa tare aka san mu sama da shekaru 10. To shi yasa nake so na ɗan yi bayani. Abin da zan fara tattaunawa akan shi na farko, saboda kar mutane su yi mamaki dan na fito ina wannan magana, shine na farko dan tattauna akan alaƙar mu ne da shi Malam Afakalla da kuma Dr. Idris Abdulaziz, saboda kar mutane su ga cewa ya da ai ni in fito ina mayar da martani wa shi Afakalla. Wato Malam Afakalla bai san ni ba, ban san shi ba, sai ta dalilin abu ɗaya. Wannan abu ɗayan kuma ba wani abu ba ne sai ta dalilin haddan Alƙur'ani. Na haddace Alƙur'ani lokacin da aka gayyato shi a anguwan da nake zai fara gabatar da tafsiri na watan Ramadana. Wannan zai kasance a shekaran 2012 kenan. Yanzu maganan da nake shekara 12 kenan daidai. A lokacin da aka gayyato shi zai fara gabatar da tafsiri na azumin watan Ramadana, sai aka sa ni a matsayin wanda zan ja masa baki. To daga nan tafiyar mu da shi ta fara, ina ja masa baki tsawon wannan lokaci har zuwa shekaran 2019, shekara 8 kenan cif cif ina ja masa baki. A wannan shekaran, daga wannan shekaran ne ba mu sake yin karatu da shi, musamman karatu na watan azumi ba, har zuwa rana mai kamar yau da nake magana, sakamakon wasu abubuwa da suka faru. Idan na koma kan shi babban malaminmu, ubanmu, ko in ce kakanmu, Dr. Idris Abdulaziz, kaman a farko na yi magana nake cewa shi Malam Afakalla bai san ni ba sai ta dalilin jan baki. To jan baki ba yanda za a yi mutum ya ja baki sai ya kasance ɗalibin Alƙur'ani. To shin Alƙur'anin nan ni a ina na same ta? Na fara hadda a gaban wani malami mai suna Malam Ishaq Abdullahi, wanda shine malami na na farko a ɓangaren Alƙur'ani. Wannan Malam Ishaq ɗin, idan Malam Ishaq ya tashi ya tsaya a majalisin Malam Idris, duk wanda yake zuwa majalisin Malam Idris Abdulaziz sama da shekara 20 babu wanda bai san wannan bawan Allah ba. Kenan kun ga ta ɓangaren Malam Ishaq Abdullahi haddana tana da alaƙa da majalisin Dr. Idris Abdulaziz. Abu na biyu, Shi wannan Malam Ishaq Abdullahi, tun ina ɗan ƙanƙani, tun ina lokacin da idan ka sha kwanan gidanmu da ni ka sake ni, to ba zan iya dawowa in gane gidanmu ba saboda tsaban yaranta na a wannan lokacin. Yake kamo hannuna yake zuwa da ni majalisin Dr. Idris Abdulaziz. Wannan magana ne na sama da shekara 20. Yake zuwa da ni wannan majalisin. Kenan shi ya kawo ni wannan majalisin. Ina wannan shimfiɗan ne saboda na san akwai maganganun da za su iya tasowa. Abu na uku, wane ne malamina na biyu a ɓangaren haddan Alƙur'ani? Malamina na biyu a ɓangaren haddan Alƙur'ani shine Malam Aliyu Abdullahi Adamu, wanda aka fi sani da Malam Ali. Duk wanda ya san Malam Ali, Malam Ali ya shahara ne sakamakon Malam Idris. Kowa ya san su tare. To zan takaita a nan wannan, na ɗan yi wannan shimfiɗan ne saboda na san akwai abin da zai biyo baya. Don haka zan je ainihin magana ta biyu domin takaita lokaci. Abu na biyu shine jiya idan aka lura da misalin ƙarfe ina jin 10 ko 11 da 'yan wasu mintuttuna, na fitar da rubutu. Rubutun da na yi a jiya, na yi title ma rubutun a sama na rubuta Afakallah. Da na rubuta Afakallah a saman rubutun, sai na rubuta wasu maganganu wanda da yawa hankalin al'umma ya karkata akan wannan maganganun da na rubuta. A dalilin haka na samu kiraye-kiraye da dama, wasu kiraye-kirayen ma ba ma daga Najeriya ba. Mun tattauna da mutane da yawa wanda suka yi ta maganganu akan cewa to su suna ganin ko da ana zargin Afakallah zai yi wani abu, to bai kamata a ce an fito an fara ji mu daga gare mu ba, mu bar shi tukunna ya fara. Idan ya fara sai mu mayar masa martani da hujja. To menene ya faru da har ta kai ni na yi wannan rubutun? Abin da ya faru a taƙaice, wannan muna yi ne saboda al'umma kowa ya san kawai halin da ake ciki. Yanzu maganan ɓoye-ɓoye da rufa-rufa babu shi. Abin da ya faru a taƙaice shine da misalin da mangariba jiya na kai masa ziyara domin na masa jaje na abin da ya faru, tunda musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma alaƙa irin wannan ta musulunci da sunna, alaƙa ta karantarwa ya haɗa. Don haka yana da haƙƙi akan mu na mu je mu jajanta masa akan wani mummunan abu da ya same shi. A lokacin da na je masa wannan jajen, na samu an shiga sallar magriba, har ma an yi raka'a ɗaya. Da na je na jona aka yi sallah da ni. Bayan an idar da sallah da na juya sai na ga malami na Malam Ali shi ma ya je masa jaje. Sai na je sai na same shi, sai muka gaisa, na gaishe shi. Da na gaishe shi shikenan sai muka fara magana da shi, shi Malam Ali kenan. Na ce masa to kaga ga abin da ake zargi na, ana zargin kamar shi Afakallah akwai wasu mutane da suka yi tasiri a rayuwansa, kuma ana zargin shi kanshi ya fahimci cewa ya kashe da'awarsa ta hanyar kwan gaba kwan baya, ta hanyar tuƙawa da warwarewa. To wannan tuƙawa da warwarewan da ya yi a lokacin da ya zazzagi su Kabiru Gombe suka sa aka kama shi, ya yi a lokuta mabambanta, ga shi a wannan lokacin ma ya fito kuma ana zargin zai yi irin wannan abun. To wajen wannan tuƙa da warwaran da ya saba yi, sai ta kusan take ƙoƙarin disashe haskensa. To sai mutane ake zargi, lura da wasu abubuwa da suka faru, cewa wannan disashewan haskensa babu ta hanyar da zai yi yanzu ya ɗago ta in ba ta hanyar yunƙurin taɓa Dr. Idris Abdulaziz kai tsaye ba. Sai muke magana da shi Malam Ali, wanda nake gaya masa cewa kusan mu abun kunya ne a ce yau Afakallah ya fito yana mayar da ko martani mu shi Malam Idris Abdulaziz, duk da in yayi ba da mu bar shi ba. Ko kuma a zo a ce Afakallah ya faɗi abu ko malam ya tanka masa. Na ce mu wannan babban abun kunya ne a wajenmu. Don haka idan akwai hanyar da ake ganin za a bi, shi Afakallah tun da matsala ta faru daga gare shi, an samu kuskure daga gare shi, laifi yayi ya ƙi yadda da laifin, a bi hanyar da ya dace wajen yi masa nasiha ta yadda za a fahimtar da shi. Idan aka fahimtar da shi ya fahimci hatsarin fitowa ya ce zai tanka wani abu a daidai wannan gaban. Muka yi dai wannan magana a taƙaice. Sai shi Malam Ali a lokacin yake ce mun, amma aran ma baka tunanin idan aka masa wannan maganan zai iya kallonta da wani manufa? Na ce masa wallahi ina ganin kaman ba komai, ina kyautata zaton insha Allah babu abin da zai faru. Ai za mu yi ne da wankakkiyar zuciya, da zuciya ɗaya, ba tare da wata ƙullalliya a cikin zuciya ba. Shikenan Da aka je aka zauna da shi, aka fara magana, aka yi jaji, aka jajanta, aka jawo ayoyi, aka jawo hadisai na jarabawa wanda dan a shajja'a mai da'awa idan ya shiga jarabawa. Aka masa wannan, sai shi Malam Ali ya buɗi baki yake ba shi shawari, ya ce masa to matsala dai ta faru sakamakon sanarwan da ya fitar a lokacin da yake prison ta hanyar wani wanda yake da tasha ta YouTube mai suna, ina jin Abu Aisha, ta sunan tashansa, ina jin Alfurqan TV ko Alfurqan Walhuda, wani abu dai mai kama da haka. To wannan sanarwar da ya fitar din kusan ta ɓata mu kowa rai. Haka Malam Ali ya gaya masa, ya ce masa ba wai Dr. Idris Abdulaziz kawai ba, ya ce duk wanda ba komai malam uba ne a gare mu. Haka ya faɗa, ya ce ko ba komai malam uba ne a gare mu. Ya ce tunda yana matsayin uba kuma malami a gare mu, yana gaba da mu, ya girme mu a shekaru, ya girme mu a fagen da'awa, balma ya ma karantar da mu. Duk abubuwan da muke ci alfarmansa muke ci. Ba a san Afakalla ba, amma wannan magana ta ce ba a san Afakalla a garin Bauchi ba sai ta dalilin Dr. Idris Abdulaziz. Don haka duk wani abin da Afakalla yake, alfarman Dr. Idris Abdulaziz yake ci. To a taƙaice dai shi Malam Aliyu Abdullahi Adamu sai yake masa magana, yake ce masa malam ɗin nan malamin mu ne, ubanmu ne, don haka ba laifi ba ne ka je ka gaishe shi. Ya ce in ka gaishe shi, in Allah ya yarda a hankali, in dai ana yi don Allah ne, ku ji kalman, in dai ana yi don Allah ne, akwai lokacin da za a zo a haɗu, in dai don Allah ake yi. Shikenan yana faɗa masa haka, tsakani da Allah idan gaskiya yake so, to da shikenan sai ya gamsu da maganan da aka masa. In ma kuma yana ganin an faɗa masa maganan da wata manufa ne, shikenan kawai sai ya kyala magana, sai ya kyala magana. To amma sai ya fara wasu maganganu kamar haka: malam bayi ganin alkhairinsa, malam bayi ganin alkhairinsa, ya yi yaƙi wa malam, ya yi kaza, ya yi kaza, amma an samu wata gaba guda ɗaya a cikin huɗubansa, an je an kunna wa malam, malam ya fito yana wasu maganganu a kansa, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya fara faɗan maganganu. To kuma magana ta tsakani da Allah, babu yadda za a yi ka zo gaban almajiran Dr. Idris Abdulaziz irin su Sheikh Aliyu Abdullahi Adamu kana faɗan magana ta aibi na Dr. Idris Abdulaziz, kuma aibin bisa son zuciya, su su iya danna zuciyansu, ko in ce mu mu iya danna zuciyanmu, mu gagara tankawa, mu gagara nuna damuwa ko baƙin cikinmu. Wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Sakamakon haka da ya fara wannan maganganun, sai shi Malam Ali ransa ya ɓaci. Da ransa ya ɓaci sai ya ce to shi ba damuwa, ya ce dama shi jaje ya zo, kuma wannan maganan bai yi ta ba sai sakamakon shawarin wasu. Shawarin wasu kuma har daga cikin almajiran su Afakalla waɗanda abun ya dame su, sun ba da shawari akan abi yadda za a yi don Allah a je a ba wa Malam Idris haƙuri. A cikin almajiransa, ba dan faɗi suna ba ne saboda gudun mummunan fahimta irin tasa, kada ya je ya hau wasu zarge-zarge akan wasu. Amma su sun yi ne da kyakkyawan manufa, suka ce a san yadda za a yi a je a lallaɓi malam a bashi haƙuri, lalle an yi ba daidai ba, an yi ba daidai ba, a je a bashi haƙuri, tabbas an yi haka. To shikenan sai Malam Ali ya ce masa to shi in dai wannan shawarin da ya kawo din ne, ya ce to a yi haƙuri, shi ya janye ta. Dama gaisuwa ya zo da jajantawa, ya yi jaje kuma Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kara na gaba. Sai ya tashi da ya tafi. Da ya tashi da ya tafi, sai Afakalla sai shi ma ya tashi, ina jin sai ya riƙo hannunsa ne ma, ya ce a'a, kar ka tafi, kar ka tafi, kar ka tafi. Shikenan sai Malam Ali ya ce masa idan na tsaya na zauna za ka mun adalci a duk maganar da za mu yi, za mu yi magana na adalci ba na son zuciya ba? Ya ce eh, za a yi adalci. Shikenan sai Malam Ali ya zauna. Da ya zauna sai Afakalla sai ya ci gaba da ebo wasu labarai wanda ba sa ma da alaƙa da abin da ake tattaunawa a kansu. Aka fara magana, magana sai ya zo ya yi ƙoƙarin ya zamo hauragiya. Sakamakon haka Malam Ali ya tashi ya tattara ya tafi, ya fita ya bar masallacin saboda maslaha, ya tafi abunsa. Wannan shine ɗan takaitaccen abin da ya faru a lokacin da shi Malam Ali yake nan. Bayan Malam Ali ya fita ya tafi, ana ta ƙoƙarin dai a saisaita abun, ya fahimci cewa wannan abun shine fa da kuskure. Ana ta ƙoƙarin a fahimtar da shi kuskure nashi ne, kuskuren daga gare shi yake. Shikenan shi kuma yana ta ƙoƙarin shi ma sai ya gamsar da mutane cewa shine akan daidai. Sakamakon haka har ya fara wasu maganganu cewa ya shiga halin kakanikayi, ba wanda ya tsinana masa wani abu. Malam Idris bai masa komai ba, bai masa komai ba, babu abin da ya masa.
Malam Idris bai masa komai ba, abin da ya fara faɗa kenan. To da ya fara faɗa haka, shikenan sai na ji raina yana ɓaci, sai na juya dan tafi. Har na juya dan tafi, sai na ji ya fara maganar cewa ai fitan da ya yi, kar ma wani ya zo ya yi ƙarya ya ce shi ya fitar da shi, ko da hannunsa ko da sa bakinsa aka fitar da shi. Wannan fitan waye? Sai ya kira sunan kasurgumin malamin bida'a a garin Bauchi, wanda kowa ya san malamin bida'a ne, ya ɗibi shekaru sama da 60 yana yaɗa shirka da bida'a, yana ɓatar da mutane, yana halakar da jama'a. Sai ya ce wai wannan malamin shi ya fitar da shi, kuma zai je ya kai masa ziyara. In ya kai masa ziyara zai zauna, da su sa a yi live video ya yada a social media, ya ga ɗan la'ananniyan da zai fito ya mayar masa da martani akan yayi wannan abu. Sai na ce to ni kan bisala insha Allah baran sake taka kafana a wannan masallacin ba. Kalmata ta ƙarshe kenan. Shikenan sai na juya na sa takalma na, na kama hanya na fita. To wannan shine takaitaccen abin da ya faru wanda ya sa na ainihin fitar da rubutu a jiya wanda mutane ake ta ƙorafi a kai. Wannan shine dalili a taƙaice. Abu na biyu, a na uku, shine maganar da ya akan mimbari cewa wai ba a menene, ba a taimaka masa ba, kuma ba a koda ɗauka masa lauya ba, sa'annan ba a taimake shi da koda ƙwayan masara ba. To wannan ƙarya ce, ƙarya ce kuma irin ƙaryar da bai kamata a ce mai da'awa ya siffanta da ita ba. Bai kamata a ce mai da'awa ya siffanta da ƙarya ba. Idan ya ce wai ba a masa komai ba, ƙarya yake yi. Duk da duk wanda zai yi abu, duk wanda ya abun na an yi abu ne a ɓoye, an yi ne don Allah. Amma wannan maganan da yana da kyau mutane su fahimci hatsarin maganan da ya yi na cewa ba a masa komai ba. Ƙofa yake so ya buɗe, yana so ya fito ya fara yin wasu miyagun maganganu ne na kwangilan da ya ɗauko. To ƙoƙarinsa na wannan maganganun idan ya zo ya fara yi, da a siffanta shi da butulci. Gudun kar a siffanta shi da butulci, shi yasa ya fara maganganu cewa yana so ya sanar da jama'a su san cewa fa ba a fa masa komai ba, ya shiga halin ƙaƙanika yi, ba a tsinana masa komai ba. Ƙoƙarinsa kenan don ya gamsar da jama'a a wannan fagen. To amma sai dai ya sani ƙarya yake yi, kifi na ganin ka mai jar koma. Duk abin da ake yi, wasu abubuwan mu muke yi, wasu abubuwan akan idon mu ake yi. Da farko dan so na ɗan kunna wata sauti na Sheikh Aliyu Abdullahi Adamu, wanda ainihin in na kunna tana da alaƙa sosai sosai da maganan da shi Afakalla ya yi kan cewa wai ya shiga halin ƙaƙanika yi ba a masa komai ba. To idan na kunna sautin, sai kuma na biyo bayan sautin da bayanin me ya faru bayan wannan sauti da shi Malam Aliyu Abdullahi Adamu ya fitar. Don haka ga sautin nan a saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya tsawaita rayuwa da lafiyar mu zuwa wannan rana ta Juma'a, ma 13 ko 14 ga watan Sha'ban, hijiran biyan halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekarar 1445, wanda yake daidai da 23 ga watan biyu miladiya shekarar 2024. Muna ƙara yi wa Allah godiya bisa ga ni'imomin da yake mana. Na biyu, muna godiya ma al'umma, musamman wanda suke wannan majmu'a. Allah ta'ala ya saka da makowa da alkhairi. Allah ya biya mana bukatun mana alkhairi duniya da lahira. Allah ya mana gafaran zunubanmu. Akwai abin da nake so lallai ne tarayya ni da ku ƴan uwa cikinsa, wanda muna sa tsammanin insha Allah zai zama aikin alkhairi. Kamar yadda muka sani, sahar da'awa saha ce wacce akwai jarabawa a cikinta, kuma wannan alkawari ne daga Ubangijinmu mahaliccinmu cewa zai mana jarabawa. Annabi sallallahu ya tabbatar cikin hadisai masu yawa cewa wasu da yawa daga cikin jarabawa soyayya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake buƙata idan Allah ya maka jarabawa, ko kyakkyawa ko mummuna, ɗayan biyu: in kyakkyawa ne, a yi godiya saboda Allah ya ƙare; in wacce dai baya so ne, a yi haƙuri, a kuma yi haƙuri. Annabi ya ce duk wanda Allah mai jarabawa wacce ransa bai ya son ta, sai ya haƙuri, to Allah subhanahu wataala zai ba shi ladan haƙurinsa. Wanda ko ya gaza, to Allah zai fita harkansa. Muna roƙon Allah ya ba mu haƙuri a lokacin jarabawa.
Kamar yadda muka sani, akwai ɗan uwa cikin da'awa mai suna Malam Abubakar da aka fi sani da Afa Kalla, dan gidan marigayi Malam Bala Baba Karami, Allah ta'ala ya masa rahama. Ya samu kansa cikin ibtila'i wanda jami'an tsaro sun kama shi, yana gidan yari ya kusan shi sati 2 da wani abu. To lallai mun sani duk wanda aka ce yana gidan kaso kuma shine mai nema, to lallai dole za a samu gibi. To a wannan yanayi nake ƙoƙarin sanar da 'yan uwa cewa mu daure, mu daure, mu daure, mu ba da tamu gudumawar don mu tallafa ma iyalan shi wannan bawan Allah har zuwa lokacin da muke ganin Allah ta'ala zai fitowarsa. Yana da mata akalla guda uku da yara kusan 13, in ba dai na kuskure ba bayanin ba.
To a taƙaice 'yan uwa, bayanin akwai ɗan saura, amma dai wannan bayanin na sa muku ne don ku fahimci ainihin saƙon da nake so na isar a gaba. To bayan fitar da wannan sanarwa da aka yi na ana neman taimako a wajen 'yan uwa domin a taimaka sakamakon jarabawa da shi Malam Afakallah ya tsinci kansa a ciki. Bayan an nemi wannan taimako, a lokacin da Malam Ali ya fitar da wannan sanarwar ba da daɗewa ba, sai mutane suka fara tura gudumawa. Mutane suka fara tura gudumawa, kuma an tura gudumawa daban-daban. Mutum na farko da ya tura gudumawa a cikin wannan asusu na ƙoƙarin tallafi ma shi Afakallah yana prison shine wani bawan Allah da aka fi sani da Injiniya Harun Adam As-Salafi. Injiniya Harun As-Salafi, duk wanda ya san Injiniya Harun As-Salafi, shi ma ya san shi ne ta sanadiyan Dr. Idris Abdulaziz. Kenan kun ga daga majalisin Malam Idris Abdulaziz an samu inda suka sa gudumawansu akan abin da ya shafi Afakallah. Wasu ma ba za mu ambaci sunansu ba saboda ba su yadda ba. Akwai na biyu wanda ya tura kuɗi shine Malam Yakubu Zakariya. Akwai na uku shine ainihin Malam Abdul Fatah Salisu. Wannan su ne mutane uku da suka tura kuɗi immediately bayan an fitar da wannan sanarwa. Daga baya an samu mutum na huɗu mai suna Adam Sani Muhammad, an samu mutum na biyar Muhammad Abba Shuwa, an samu mutum na shida Muhammad Abubakar, su ma sun ba da gudumawansu. Daga baya aka samu wani mai suna Dalhatu Muhammad, shi ma ya ba da nashi. Aka samu Malam Faisal Idris ya ba da nashi. Daga baya an samu Muhammad Hassan, shi ma ya ba da nashi. Sa'an nan ga na goma nan Adamu Jabir Musa ya ba da nashi. Aka samu na 11 Malam Ibrahim daga Jos ya ba da nashi. Ga nan na 12 Malam Shu'aibu Ibrahim shi ma ya ba da nashi. Wannan kusan takaitattu ne. Ga na 13 ma wanda shi ma sananne ne, zan ambaci sunansa, wato Alhaji Shehu Barau Ningi, wanda Alhaji Shehu Barau Ningi kowa ya sani mutum ne da yake da alaƙa ta 100% da majalisin Dr. Idris Abdulaziz. Shi ma ya ba da nashi, balma shi nashin ma mai ɗan tsoka ya bayar naira 10,000. Sa'an nan in muka ƙara gaba akwai Muhammad Bello ya ba da naira 3,000, akwai Malam Hamza ya ba da 3,000 shi ma, amma ya ce menene? Ya ce oke, shi a tun bayarwan farko aka sa nashi. To wannan takaitattu ne wanda na ɗan kwafo wanda muka yi magana a kai. Kenan sakamakon sanarwar da shi Malam Ali ya yi aka samu wannan tagomashi, aka ɗan ba da abin da ya samu masu iyalan Afakallah, kuma an bayar. Dan ɗazu Malam Ali ya ambaci Abu Sumayya ya bashi. Abu Sumayyan nan shahararre ne, kowa ya san shi a majalisin Afakallah. Ba wani shahararre a majalisin ma kamar Abu Sumayya. An ɗauki wannan gudumawa an bashi. To amma abun kunya, abun kunya, sai Afakallah ya fito mimbari yake cewa ba wanda ya taimaka masa da koda ƙwayan masara. Wai duk wanda ya ce ya taimaka masa, wai ku ce Allah ya tsine masa albarka. To ba haka ya kamata ka faɗa ba malam. Abin da ya kamata ka ce shine ba a tura maka da koda ƙwayan masara ba, idan kuma an tura Allah ya tsine wa mai ƙarya. Abin da ya kamata ka faɗa kenan. Amma ba wai wanda ya tura Allah ya tsine masa albarka ba, a'a, mai ƙarya dai, mai ƙarya da ka ce Allah ya tsine wa mai ƙarya albarka. Ni kuma yanzu ni na faɗa, an tura ko ba a tura ba, in an tura ko ba a tura ba, da ni da kai Allah ya tsine wa mai ƙarya albarka. Abin da ya kamata ka faɗa kenan. To amma sai ka fito kana ta ƙaryatawa ba a yi komai ba, duk wanda ya ce kaza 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 kaza, kana ta wasu maganganu na soki burutsu wanda su kansu almajiran da suke sauraron ka a gaban ka sun san ƙarya kake yi, sun san ƙarya yake yi, sun san ƙarya yake, amma kuma suna masa na'am, kuma sun san ƙarya yake yi. A daidai wannan gaban zan yi amfani da wata dama Don na ja hankalin munafukai daga cikin almajiran majalisin Afakalla. Kusan wasu abubuwa da yake magana a kai, ana fitar da sirrinsa, ana me ana me, su suke fitarwa, amma kuma su suka fi kowa munafurci. Don yanzu yanzu kafin na fara wannan bayanin, sanda na ga wani daga cikinsu ya yi rubutu, in ya yi wasa ma dan kama sunan shi, ya yi rubutu wai Afakalla Allah ya kare mana kai, ko munafukai ba su so ba. Kuma fa shine munafikin, kuma fa shine munafikin. Wasu tallafin ma da aka kai din, irin su 40,000 da aka kai ta hanyar Malam Aminu Nasaru, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz, ta bakin shi fa muka ji. Buhun masara da aka kai, shi wannan munafikin da yake cewa wai ko munafukai ba su so din ba, fa shine fa munafikin, ta bakin shi ba muka ji. Ta bakin shi muka ji wasu tallafin da aka kai daga Dutsen Tanshi majalis. Amma fa Allah ya ce duk ba a yi ba. Sa'an nan ya ce wai ko ziyara ba a kai masa ba. To a nan ma ba Allah ya tsine ma wanda ya ce ya kai maka ziyara ba, malam ka ce Allah ya tsine wa mai ƙarya. Kuma in ya is ko da yake baya da tsoron Allah zai iya yi, amma ya yi, ai Allah ba sa'an wasan wani ba ne, ya fito ya yi. Abin da ya kamata ya yi shine ya ce Allah ya tsine wa mai ƙarya, shikenan magana ya ƙare. To wannan takaitacciya kenan ɗan jawabi akan maganan ƙaryansa. Muna yin abun a taƙaice ne, amma in ya fito za mu sake fitowa. Abu na huɗu da zan yi magana a kai shine menene, wane ne ya fitar da Afakalla? Wane ne ya fitar da Afakalla? Afakalla ya yi magana jiya da daddare, ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya fitar da shi. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya fitar da shi. To ya ce to a daidai wannan gaban cewa wai Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya fitar da shi, saƙon da muke so mu bayar shine mu dai ba mu taɓa tuhumar malaminmu da ƙarya ba. Ina nufin shi Dr. Idris Abdulaziz kenan. Ba mu taɓa tuhumansa da ƙarya ba. Duk wanda ya ji bayanan da malam ya yi bayan dawowar shi ran da ya ce an ja layi, ya faɗa cewa an tattauna akan matsalan Afakalla. Ko maganan da ya yi, ya yi ta ne in public. Waɗanda aka yi zama da su, aka yi sulhu, har aka shigo da maganan Afakalla ciki, kuma suka yi alkawarin za su ba da belinsa, za su kawar da kai akan matsalansa, suna nan a raye. Idan Malam Idris ƙarya yi, sun ji ai, su fito su ƙaryata shi. Ga abin da aka yi. Sa'an nan mun yi magana, Abu Sumayya ya yi magana, ko in ce mun yi magana, yake cewa Afakalla da kansa lokacin da shi Abu Sumayya ya ziyarce shi a prison, ya ce Afakalla ya ce Malam Idris Abdulaziz ya sa baki akan al'amarinsa, in Allah yadda komai ya zo ƙarshe. Wannan ta bakin Abu Sumayya, Abu Sumayya ta bakin Afakalla, kuma Abu Sumayya ya fi ƙarfin ya yi ma Afakalla ƙarya, ya fi ƙarfin ya masa ƙarya. Allah ba ƙarya ya masa ba, shi da bakinsa ya faɗa, ya shaida. To amma shi da ke ƙarya ba abun kunya ba ne a wajensa, ya tabbatar da an yi hakan, amma ya zo yana ce wai Sheikh Dahiru ne wai ya fitar da shi, wai Sheikh Dahiru ne ya fitar da shi. Har ma yake magana wai da su ziyarci wani malami, in suka kai masa ziyara da su kafa kyamara su yada a social media, ya ga ɗan la'ananniyan da zai mayar masa da martani. To kaje, ga mu nan muna nan, za mu mayar maka da martani insha Allah, za mu mayar maka. Sa'an nan abu na gaba da nake so na tattauna akan wannan shine, idan ya tabbata cewa Sheikh Dahiru shine ya fitar da Afakalla, menene alaƙan Sheikh Dahiru da Afakalla da har Sheikh Dahiru zai sa baki akan kes ɗin Afakalla a sake shi? Menene alaƙan su? Sama da shekara 10 da na san Afakalla, tsine ma Sheikh Dahiru yake yi, la'antansa yake yi, munanan maganganu yake faɗa a kansa. Sheikh Dahirun nan ina kyautata zaton halama bai san shi ba, halama bai san shi ba, amma ba irin maganganu munana da bai faɗa a kansa. To kenan idan Sheikh Dahiru zai samu labarin Afakalla, zai samu labarin Afakalla ne ta hanyar munanan maganganun da Afakalla yake faɗa a kansa. To idan kuwa munanan maganganu Afakalla yake faɗa a kansa, menene hikiman Sheikh Dahiru na fitar da Afakalla a cikin halin da yake ciki, idan ya tabbata kamar yadda shi Afakalla ɗin ya faɗa? Menene hikimansa? Idan kuma shi Afakalla ne ya je ya bi kafan Sheikh Dahiru ta hanyar wasu, aka je aka roƙa masa alfarman Sheikh Dahiru ya roƙa a sake shi, menene hikiman Afakalla na roƙon Sheikh Dahiru ya roƙa masa alfarma? Ina duk malaman sunnan da suke ƙasan nan?
Ina duk malaman sunnan da suke ƙasan nan? Sai wanda kullum kake ce masa mushriki, sai wanda kullum kake ce masa ɗan bida'a. Yanzu kenan ka gamsu da abin da yake yi, kai ka ƙaryata kanka kenan akan mushirkantar da shi da kai, ka ƙaryata kanka kenan akan bid'antar da shi da kai. Yanzu ka fito kake neman agaji, kake neman taimako a wajensa, bayan an ebo da awan tauhidi da awan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka cika mimbari da kuri, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba gudu ba ja da baya, kullum maganan kenan. An dan matse ka kaɗan, ka fito kana ta kurari, ka buga nan, ka buga can, ka buga nan, ka buga can. Menene hikiman yin haka? To kun ga iya wannan dalilin kawai ta isa ta sa mu fito mu mayar da martani mu Afakalla ka'in da na'in, domin so yake ya ruguje mana aƙida, so yake ya rusa karantar wanda malamansa ko malaminsa ubansa wanda ya sha faɗa a mimbari, Dr. Idris Abdulaziz malaminsa ne, ubansa ne. Karantar wanda ya yi sama da shekara 30 yake so yanzu, tunda duniya ta san shi almajirinsa ne, yanzu bari ya fito ya watsar da ita saboda wata abin da aka yi wanda shi yake ganin bata daɗaɗa masa ba, bata masa daɗi a rai ba. Menene hikiman yin haka? Akwai question mark babba, amma akwai ƙarin bayani sai in ya fito ya yi magana. Akwai question mark babba, akwai kuma ƙarin bayani sai in shi ya fito ya yi magana. Mun san komai, kar muke kallon ka, kar muke kallon ka. Abu na gaba da zan tattauna a kansa shine menene alaƙarsa. Ok, wannan na riga na yi magana a kai. Sai magana na gaba shine Malam Idris yana da matsayi guda biyu a wajen Afakalla. Dr. Idris Abdulaziz matsayi guda biyu yake da shi a wajen Afakalla, kuma duk wanda ya san Afakalla sani na haƙiƙa ya san wannan matsayin shine. Duk wanda ya ce ba haka bane, ko bai san Afakalla ba ko kuma munafiki. Waɗanne ne wa'annan matsayi? Matsayi guda biyu da Dr. Idris yake da shi a wajen Afakalla shine matsayi na fili da matsayi na ɓoye. Matsayi na fili, Malam Idris Abdulaziz ubansa ne, malaminsa ne. Matsayi na ɓoye, cin dunduniya, munafurci, zagi, ƙazafi, ba abin da Afakalla baya yi, babu abin da baya yi. Idan na masa ƙarya, Allah ya kama ni. Shi kuma ya fito ya ce ƙarya ne, a yi mubahala, ya tsine in ya isa, tunda ya saba. Duk almajiran Dr. Idris Abdulaziz, wallahi tallahi babu wanda na san yana fitowa ya yi kurari a kan Dr. Idris Abdulaziz, ya yi kuri a social media, ya yi kuri a ainihin kan mimbarinsa da sunan yana ba da kariya ma Dr. Idris Abdulaziz. Kuma kariyan da yake bayarwa ba kariya yake bayarwa ba, jawo masa ma magana yake yi, ja masa zagi yake yi. Mu mun san masu ba shi kariya wa'inda idan Malam Idris ya kunco kura, dama shi yanzu aikin da ya rage yake mana kenan. Idan ya buɗo, sai malamai sai su zo su bi kai a diddige, kowa ya fahimta. To mu mun san masu kare shi da ilimi ba da hayaniya ba. Ba wanda muka san a baki yana nuna ana tare, a zuciya yana zaginsa, yana cin mutuncinsa kamar Afakalla. Amma in ya fito ya yi magana, nan ma za mu fito mu yi magana. Zan tsaya a nan shi ma akan wannan magana. Sai abu na gaba wanda kusan shine na ƙarshe, shine me yasa tuntunin Afakalla bai yi tawaye ba sai yanzu? Wannan maganan tana da muhimmanci sosai. Me yasa tuntunin Afakalla bai yi tawaye ba sai yanzu yake ƙoƙarin yi? To da farko dalilin guda ɗaya ne, ya faɗa mun da bakinsa. Ya faɗa mun da bakinsa. Dalilin da yasa tuntunin bai yi tawaye ba sai yanzu ya fito yake ƙoƙarin yi shine akwai lokacin da wasu matsaltsalu suka faru, da wasu matsaloli suka faru, wanda Afakalla yake tunanin zai fito ma ya yi raddi mashi Dr. Idris Abdulaziz. Eh, yake tunanin zai masa raddi saboda wani abu ne ya tashi. Abin da ya tashi sai aka haska masa, aka ce masa baka tunanin idan kai kaza, idan kai wannan abun, ni ne na haska masa, ni na faɗa masa, in ya fito yi magana kuma zan fito in fasa kwan kowa ma ya san menene magana. Na ce masa baka tunanin idan ka yi wannan abun Dr. Idris Abdulaziz zai ga kaman kaza kaza, ko akwai wata manufa da ya sa ka yi wannan abu? Buɗan bakinsa sai ya ce a ya fito ya yi magana mana, ina ce mimbari ne, waye bayi da mimbari, waye bayi da bakin magana? In yayi magana, wallahi in ya tashi raddi wa Malam Idris, duk garin nan in ya masa raddi ba wanda ya sai kare Malam Idris, ba mai abun faɗa. Alfaharin da yake yi kenan. To me yasa bai fara fito da irin wa'annan abubuwan ba sai yanzu? Magana ce guda ɗaya.
A wancan lokacin da yake tunanin zai masa raddin, da aka kara aka kara aka kara, ya tsaya yayi nazari, ya ga cewa idan ya ce zai fito ya tunkari Dr. Idris, to abun ba za ta yi kyau ba, ba zai sha da daɗi ba. Don haka sai ya fara zamewa. Hanyar da ya zame kuma shine ya ce shi Dr. Idris Abdulaziz kariya ne a gare shi. Wannan ita ne, kun ji kalman, ita ce kalman da ta hana tuntunin Afakallah ya tawaye. Ya ce Dr. Idris kariya ne a wajen shi. Me yake nufi da kariya? Ya saba ya taba wancan, ya taba wancan, ya tsokano wancan, ya tsokano wancan. Idan ya tsokano aka kama shi, Dr. Idris ne zai je ya yi uwa ya yi madaukiya ya fitar da shi. Abin da yake nufi kenan. Babban dalilin da yasa tuntunin ya gagara ta menene ya gagara, me yake da suna, yin tawaye ma shi Dr. Idris Abdulaziz. To yanzu da aka shiga wannan yanayin, Dr. Idris Abdulaziz an declaring ɗinsa wanted, shi kansa baya gidansa, shi yanzu yana prison. Kun ga yanzu maganan kariya, wanda yake tunanin zai kare shin ba Allah ba, wanda yake tunanin zai kare shin ba Allah ba, wanda yake tunanin zai kare shin ba Allah ba, to yau shi ma baya. Da haka sai ya fara buge-buge, ya bugo nan, ya bugo can, ya bugo nan, ya bugo can. A wajen buge-bugensa ne ma ya je yana bugowa har da malaman bid'a. To kun ji, wannan shine babban dalilin da yasa tuntunin bai yi tawaye ba. Amma mu mun sani cewa abin da yake fitowa ya faɗa a mimbari daban, abin da yake fitowa ya faɗa, abin da yake faɗa idan ya tara almajiransa. Kuma na rantse da girman Allah, dukkan almajiransa, ban ware kowa ba, babu wanda bai san wannan maganan ba. Wallahi sai dai in ba almajiransa ba ne, ko kuma sai dai in munafiki ne shi. Kowa ya sani, kowa ya sani. Don haka abin da ya hana shi yin tawaye kenan. Idan ya je taro match ɗinsa, bayi da 'yan wasa, to ga defendansa a Dutsen Tanshi, shine zai zo ya kare shi. Abin da ya hana shi yin tawaye kenan. Yanzu kuma da aka samu matsala, malam ɗin baya nan, shine sai ya fito ya fara yin irin wa'innan abubuwan, ya fara yin irin wa'innan abubuwan. To wannan su ne 'yan takaitattun jawabi da za mu yi a daidai wannan lokacin. Kamar yadda na gaya muku, dukkan abubuwan da na faɗa, Allah na faɗe su ne in summary. In ya fito ya yi magana, duk abin da ya yi bayani a kanta, za mu fito mu ma mu bi ta dalla-dalla mu warware ta, saboda babu abin, ba wani takunsa wanda ba mu sani ba. Mun bi shi ne a hankali, muna ta ana kyautata zaton zai gyaru, kuma gyaruwan ta ƙi yiwuwa. Hatta su wa'inda da aka je yana fitowa yana cewa wai munafukai, wai su suke haɗa shi da Dr. Idris Abdulaziz, wai su suke haɗa shi da Dr. Idris Abdulaziz. Kullum in zaka zauna da shi, zaka ji yana zagin su, yana aibanta su, yana ce munafukai ne. Su kuma in ka same su don a gano bakin zare, a sulhunta, a zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za su ce maka wallahi ba komai, ba komai, su ba su riƙe shi da komai ba. Balma shi da kanshi yana iya gayyatan su wani abu su je har masallacinsa. Kar na ce wani abu, abun ya kasance a duhu. Misali, lokacin da Dr. Idris Abdulaziz yake prison, an ta ƙoƙarin tattaunawa yadda za a yi a samu mafita akan wasu abubuwa. Ya gayyaci mutane, har da wayanda yake ganin su munafukai ne, sun je masallacinsa sun zauna. In maƙiyansa ne, babu yanda da a iya gayyato su su je su zauna. Kuma ya gayyato su ne saboda shi yana ganin ya fi ƙarfin ya bi wani daga cikinsu, shi ba zai je ba, sai dai su su zo su same shi. Suka ajiye girman nasu duk da sun fi shi shekaru, suka ajiye ilimin nasu duk da sun fi shi ilimi, suka zo aka zauna don a fahimci juna. Da aka zauna a lokacin ma don a fahimci juna, sai ya fara ziga kansa, ai wane tsoronsa yake ji, wane tsoronsa yake ji, wane ma in ya gan shi sun fi yadda kai yake bayi bari su haɗa ido. Duk wa'innan ya kirgo three idiot in Bauchin nan. In nace three idiot, kowa ya san su. Ya ce wai ba wanda suke tsoro a Bauchi wai kamar shi, kuma ba su ma fa san shi ba, ba su ma san yana yi ba. To dan kar mu ja abun yayi tsayi sosai, zan takaita anan insha Allah. Kamar yadda muka yi alkawari, idan ya fito ya sake, mu ma za mu fito mu sake. Wannan mun haska ne, kuma mun haskan ne saboda albadi azlam shi ya fara, mu kuma muka biyo bayanta da martani. Ya fara tun daga ƙasa, muka yi rubutu, aka ce mun yi gaggawa, sai muka goge, saboda mun san sai ya fito ya yi magana a mimbari, ba zai iya haƙuri ba. Sai ya fito ya yi magana a mimbari, aka yaɗa ta a social media. Shi yasa mu ma yanzu muka fito muka yi ta a social media a wajen da ya yi, mu ma muka yi don kowa ya san halin da ake ciki. Wallahi duk abin da na faɗa na yi shi ne in summary. Idan na ce zan bi komi ɗaya bayan ɗaya, wallahi za a sha mamaki. Don haka za mu dakata a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure ba da ganganci ba, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya haɗa mana kan malamanmu na sunna, masu da'awa ta tauhidi na gaskiya, masu yi don Allah ba don neman shahara ba.
Allah ya haɗa mana kansu. Su kuma masu yi don neman shahara, don a san su, Allah ya shiryar da su. Mun kullum fatan shirya muke musu. Allah kuma ya ba mu istiƙama. Duk abin da za mu yi mu zo muna kwan gaba kwan baya, Allah kar ya ba mu ikon yin shi. Da ka yi ka zo kana warwarewa, gara baka yi ba. Abu ɗaya da zan rufe da shi shine, kafin a kama shi na biyu ya je prison, an babba shi shawarwari, an babba shi shawarwari cewa akwai danja, saboda an san zai fito ya yi abubuwa kamar yadda ya saba, ya fito ya yi wasu maganganu wanda irin wa'innan maganganun su suke jawo ake kama shi. An babba shi shawarwari akan kar ya yi, kar ya yi, ya yi taurin kunne, ya zo ya yi, aka kama shi. To mu maganan da muke yi shine, idan ya san bayi da ƙarfin zuciyan da zai jure ɗauri, me yasa za a ba shi shawari ya ki ɗauka? Idan ya san bayi da ƙarfin zuciyan da zai iya zaman gidan kurkuku, me yasa a lokacin da ya fahimci akwai matsala aka fahimtar da shi ya yi jara'a ya bari ya zo ya yi wasu maganganu wanda ya sa aka sake kama shi kusan watansa 3 a prison? Me yasa? Wannan yana nuna cewa ba dan Allah ake yi ba. In dan Allah ake, duk ba za a shiga wannan yanayin ba. Dan haka zan takaita a nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.